Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙazamar Amarya kashi na 9 na marubuciya Rahama Kabir. Madina da mamaki ta bi ƙofar da ya rufe, ba ta yi tsammanin da irin son da Hamid ke yi mata ba, ba zai iya yi mata wanka ba. Ta ɗauka rayuwa za ta yi da shi tamkar mijin Nobel da take jin labarin hikaya. Amma sai abin ya zama ba haka ba ne. Kenan duk masu rubutun miji ya yi wa matarsa wanka a daren farko zance suke yi don su ƙara wa labarinsu armashi. Ashe hakan ba mai faruwa ba ne, sai dai a duniyar Turawa ko Larabawa ake yin haka. Tuntuni tana hasaso irin soyayyar da za su zuba ita da Hamid saboda tsantsar son da yake nuna mata. Ashe bai kai yadda take tsammani ba. Guntun tsaki ta yi ta miƙe tana jan ƙafa ta shiga bayi. Ta jima tana gasa jikinta, daga bisani ta yi wanka ta fito ta shirya sauri-sauri ta yi sallah ta koma ta kwanta. Ga sumarta duk a jiƙe, ba ta tsaya tsane shi ba ta gyara ba ta tsaya tsane shi ta gyara ba saboda baccin da take ji sosai. Haka bacci ya ƙara ɗaukan ta mai nauyi kuwa. Sakina kam tun da suka tashi suke hidima a kicin na abin da za su karya. Kunun tsamiya suka dama sai ƙosai da yaya Falmata ke soyawa. Suna aiki suna hira gwanin sha'awa. Yaya Umma ta ce, "Sakina, me za a dafa a su Hamid ne? Na ga gari ya waye sosai, ana neman ƙarfe 9." Ta ce, "Yaya Umma bai fito ya ce ga abin da zan dafa ba, kin san halinsa ba a yi mashi gwaninta. Na zo na dage na haɗa abu ya ce ba shi suke so ba. To ko za ki buga musu ƙofa ki tambaya ko ki kira shi a waya." Waro idon Sakina ta yi tana dafa ƙirji tare da cewa, "Ki rufa mana asiri, kar ki sa da sassafen nan ya rufe ni da masifa. Duk lokacin da suka tashi ya sanar da abin da yake so na dafa musu ya faɗa." Dariya Falmata ta saki tana cewa, "Ya kamata ki rage wannan tsoron da kike yi mishi. Haba Sakina, kina abu sai ka ce 'yar shekara 18, kin kai munzalin da ya dace a ce Hamid yana shakkar ki fa." Mm fa Falmata, ban yarda da wannan zancen naki ba. Gwara su ci gaba da tafiya a haka. Domin ba a samun aljanna cikin sauƙi. Ban yarda ki ɗaura ta kan keken ɓera ba. Cewar Yaya Umma. Falmata ta ce cikin murmushi, "Yaya Umma, wallahi maza irin su Hamid sai mace ta busar da idonta ta nuna musu iyakarsu kafin ake zama daidai. Yanzu kina nufin ta ci gaba da jin tsoronsa haka yana wulaƙanta ta a gaban kishiyarta? Gaskiya ya kamata Sakina ta san kanta cewar ita ma mace ce mai daraja. Ki ba ta duk shawarar da ya dace, amma ban yarda ta yi fito na fito da mijinta ba, domin girma ne Allah ya bashi, bai dace a ce ta daina jin tsoron shi ba." Sakina dai tana jin su ta sanya Umma ba za ta taɓa yarda ta ɗauki shawarar Falmata ba, domin ita komai nata cikin lallama da biyayya take son a yi shi. Wanda kuma ita Sakina ta fara tunanin bin hanyar da Falmata ta sanar mata don tana ganin Hamid zuma ne, dole sai da wuta. A yanzu ba ta jin za ta ɗauki wulaƙancin da zai yi mata gaban kishiya, sai dai duk abin da zai faru kam ya faru. Miji 10 ai ba uba 10 ba ne, ta ambata a cikin ranta, wanda ta san iyaka bai wuce sake ta ba, kuma tuni ta fara shiryawa hakan. Don ba za ta zauna ya ɗaura mata zuciyar da zai halaka ta ko ya nakasa ta tana ji tana gani ba. Allah ma ya san ta yi iya haƙurin da za ta iya, haka suka ci gaba da aikinsu har suka kammala suka fito falo suka yada zango suna karyawa, lokacin ana neman 10 saura. Hamida lokacin ya farka ya duba agogon wayarsa yana ganin lokaci ya waro ido waje don ya yi bacci sosai. Ƙugin da cikinsa yake yi mishi kawai ya tabbatar da yunwa yake ji, don a irin wannan lokacin ya jima da fita aiki ya sauko ya riƙe wayarsa ya fito falon. Da yake Sakina sun ba wa ƙofofin bedroom baya, Ba su gan shi ba, suna ta hira da kallon TV. Shi ma bai bi ta kansu ba, ya nufi ɗakin Madina ya shiga. Nan ya same ta ta jingina da filo, ita ma bata jima da tashi ba ta shiga danna wayarta. Hamid ya sakar mata murmushi yana cewa, "Barka da safiya, farin ciki na." Madina ta gimtse fuska ga yawu da ya soma cika mata baki, tana cewa, "Na yi fushi." Sai ta ɗan mulmula ta miƙa kanta gefen gadonta ta sake tsirtar da yawu, sai ta dawo inda take ta jingina ta fito. Cikin ɗan mamaki Hamid ya ce, "Lafiya ke yawan tara yawu a bakinki sai ka ce mai ciki?" Ta ce, "Ai wallahi duk inda na tashi daga bacci haka yawu ke taruwa, har sai na ci wani abu ko na yi brush kafin yake bari." "To tunda kin san da haka, me zai hana ki tashi ki je ki wanke baki kafin ki yi magana? Ni fa wallahi ƙazantar hakan nake gani." "Kana ƙyamata kenan?" ta tambaye shi. Ta faɗa tana tsare shi da ido. Guntun murmushi ya saki yana zama a gefen gadon. "Ta ya zan ji ƙyamarki bayan jiya komai ma ya faru a tsakaninmu? Kawai dai ni mutum ne mai saurin ƙyanƙyamin abu makamancin haka. Ki daure ki daina." Ta ce, "Zan yi ƙoƙari, duk da hakan ya zame mini jiki." Shi kam ya ce, "In har kina son farin ciki na, dainawar shi ya fi. Me yake so ki ci yau na sa a haɗa miki?" Ta ce, "Okay, ina son a dafa mini indomi da dafaffen ƙwai uku, sai farfesun nama kowane iri da kuma ruwan shayi mai zafi." Ya ce, "An gama, ranki ya daɗe." Ya faɗa tare da miƙewa ya fito falon. Takunsa da suka ji ya sa suka daidaita zamansu. Ya ƙaraso suka shiga gaisawa. Ya amsa fuska sake yana cewa Sakina ta zo su yi magana. Ta miƙe ta bi bayansa suka matsa can gefen falon, ya ce mata, "Indomi za ki dafa Madina da dafaffen ƙwai uku, sai farfesun kaza ko naman kai. Sannan muna da komai a firij, sannan da ti mai kauri. Ni kuma doya da ƙwai nake so ya ji kayan miya irin wanda kika saba yi mini da yaji, sai kunun gyaɗa. Don Allah maza ki hanzarta, na baki awa guda, na san za ki gama komai." Kallonsa take tsaf har ya gama maganarsa ta nisa tana cewa, "Haba Hamid, abu kusan kala huɗu ka ce zan gama awa guda, sai ka ce agogo. Zan dai dafa indomi da ƙwai tare da ti, sannan doya da ƙwai zan yi, sai ku yi haƙuri da sauran da lokaci ya ƙure. Akwai kuma kunun tsamiya in za ka sha." "Ni ke faɗa haka, Sakina? A ce na faɗa miki abin da nake so kina kawo mini uzuri? Tun kafin raina ya ɓaci ki je ki yi abin da na sanar da ke. Kallon shi ta ce, "Gaskiya abin da na faɗa maka su ne za su samu, sauran ba zai yiwu ba, sai dai zuwa anjima na yi muku shi a matsayin abincin rana kuma." Bata rufe baki ba ya kwashe ta da wani kyakkyawan.
Sakina ta shiga kallon shi cikin wani ɓacin rai da ya baibaye ta. Idanunta suna kawo ƙwalla, ya nuna ta da yatsa yana cewa, "Kar ki sake ki dafa komai, na fasa, bana so, ki je da mugun halinki. Kuma wallahi sai na ɗauki mummunan mataki a kanki. Na kula da take-takenki, rashin kunya kika koyo. Za ki fara sauke mini, to ba zan ɗauka ba, ballagaza sha-sha-sha. Darajar yaran nan kawai kike ci, amma wallahi da na baki mamaki." "Hamid, mamaki na nawa za ka bani? Ai ka gama bani shi, domin duk abin da za ka yi mini yanzu bana shakka ko tsoron shi." Ta faɗa magana cikin hargagi da kukan baƙin ciki. Hamidu ya kwafa ya zo ya wuce buguzun buguzun kamar guguwa. Sai Umma tun sanda ya mare ta suka miƙe suna kallon ikon Allah. Hatta Madina sai da ta buɗe ƙofar ta leƙo tana kallon su. Bayan Hamid ya wuce ne ta saki murmushi tana taɓa baki ta koma ɗakin. Su Falmata suka isa inda Sakina ke tsugune tana kuka. Yayan Umma cikin ɓacin rai ta ce, "Sakina, dama haka yake yi miki? Lallai Hamid ya cika cikakken mara mutunci. A ce a gaban idonmu zai sharara miki mari saboda shi isasshe ne, to gaskiya da sake, wannan wulaƙancin ya yi yawa." "Ya Umma, dama ai shi yasa nake cewa ta rage tsoronsa ɗazu kike cewa ba haka ba. Kin ga ya gwada miki shi ɗin ɗan akuya ne, kin ga zahiri."
Wallahi Sakina, ki tashi tsaye ki nuna mishi kuransa, ki yi fito na fito da shi shege ka fasa. A Falmata, baki ji me yake faɗa ba, cewar darajar yaranta take ci? Abu kaɗan ta yi masa don nuna iyakarsa zai kaɗa ta gida, don haka haƙurin da ya za ta ƙara yi. Sannan zan yi magana da Hamza mu ga ta ina za mu shawo kan lamarin, don ba zai yiwu ya ci gaba da ƙunsa mata baƙin ciki ba wani lalurar ya same ta. Sakina, tashi mu shiga ɗaki kar ma ya dawo ya ganki. Falmata, tafiya ya kama mu da wuri don ba zan ci gaba da zama ina kallon kayan baƙin ciki ba. Falmata ta yi kwafa tare da kama hannun Sakina suka shiga ɗakin ta suna ba ta baki. Hamid kam yana fita sashen Hajiya ya wuce, ya samu mutane a falo suka shiga gaisawa. Can ya hango Asma a kicin da alama su ma abin karyawa suke haɗawa, ya isa can ya samu har da Hajiya ke ciki. Nan suka gaisa, Hajiya tana washe baki ta ce, "Ya kwanan ‘yata amarya, fatan ta tashi lafiya." "Alhamdulillah, yanzu ma na zo na ji me za mu samu na karyawa. Sakina ba ta da mutunci, yanzu ta gama yi mini iskanci akan ba za ta dafa mana abin da na umarce ta ta dafa ba. Kai ma ka so ranka ya ɓaci ne, amma dama ka san baƙin kishi ba zai bar ta ba. Dama tun ɗazu na ce a soya maka waina da miya. To akwai farfesu na kai ko na wani abu kuwa?" "Eh, akwai na kayan ciki da Alhaji ya sa a dafa mishi ɗazun nan aka gama. Dama Madina ke so sai a haɗo da ruwan ti," ya faɗa. "To in za a kawo kar ka samu damuwa, an jima ma duk a nan za a baku abinci, kar Allah ya sa ta yi girki. Yanzu dai za ka san kayan aure gida biyu ne maganin gobara," cewar Asma. Murmushi Hamid ya sai ya shafa ƙasumbarsa ya musu sallama ya wuce. Ko da ya dawo falon ba kowa, ya wuce ɗakin Madina ya zauna bakin gado. "Ki tashi ki wanka ki shirya kafin mutane su fara zuwa, bai dace a ganki haka ba." Madina ta kalle shi ta ce, "Kash, ni fa wallahi sai wajen 12 nake wanka. Yanzu ina karyawa bacci zan koma." Kallonta ya ce, "Haba Madina, ya yake manta cewa ke baƙuwa ce a gidan nan? Kowa so yake ya ganki. Sannan nan gidan Hamid ne ba gidanku ba da kika saba yin duk abin da yake so. Ko don ki faranta mini ya kamata ki yi duk abin da na saka ki. Zumburo baki Madina ta yi bata ce komai ba, ta sako ta wuce bayi. Hamidu ya girgiza kai yana murmushi, ya san zai sha fama da ita saboda ya kula tana da yawan shagwaɓa da shauni. Fatansa Allah ya sa ba ta da ƙazanta saboda yadda za su more rayuwarsu da kyau. Haka ya zauna zaman jiran har ta fito ɗaure da towel, a lokacin ne aka buga musu ƙofa. Ya miƙe ya fito falo ya ga Jidda da kwandon kulolin abinci a hannunta. Ya wuce zuwa ɗakin da yake mazaunin falon Madina ya murza key. Ya buɗe suka shiga, ta ajiye kwandon sai ta wuce. Shi kuma ya koma ya samu Madina ta sanya doguwar rigar shadda pink. Ya sha aiki tun daga sama har ƙasa. Kayan ba ƙaramin fito da kyawun ta yi ba, ta zauna tana shafa mai, da ta gama ta sanya kwalli da fauda sai man baki. Sannan ta feshe jikinta da turare ta ɗaura ɗankwali. Ba ƙaramin kyau ta yi wa Hamid ba, ta jiyo tana rausayar da kai da fari da ido. "Ya ka gani?" "Kin yi kyau irin sosai ɗin nan," ya ba ta amsa. "Madina, kin more wa jiki. Allah ya sa da yake ta zama a haka, kar ki ƙiba sosai." Dariya ta yi ta isa ta zauna bisa cinyarsa tana cewa, "Ai kuwa wajibi zan yi ƙiba, sai dai ba mai muni ba, tunda ka ga yadda jikin Anty Aisha yake. Duk momi muka ɗauko, ita ma ai kaga tana da jiki amma mai kyau." "Gaskiya ne tawan, tashi zaki yi mu je mu karya. Wai Sakina ce ta dafa ko kuma ya aka yi?" ta tambaya. "Dan ɗazu na ji kun fara rigima, wai dama haka take ba ta da kirki?" "Kaɗan ma kika gani in dai Sakina ce, sashen hajiyarmu na je na yi magana, ashe ma sun yi mana waina, gashi can a falon ki sun kawo." Ta ce, "Wow, ai kwa zan so cin wainan nan, amma farfesun fa?" Ta faɗa tana turo baki. Shi ma an samu na kayan ciki. Ta ce, "To ina godiya baby na."
Amma har yanzu ban ga tukwicin jiya ba, na san da yawan angwaye suna yi wa amarya kyauta. Motarki tana can a waje an rufe ta da rigarta, ita ce kyautar. Ni dai gaskiya ya min karan, ai na san da ita wannan kyauta ta mamaki ya kamata ka bani. Madina mu yi rayuwar gaskiya da gaskiya kin ji, ni ban san wannan bayanin naki ba, mu je mu karya yunwa nake ji. Ya miƙe gaba Madina ta bi shi da harara, ita tana yi masa kallon wayayye. Ya san irin waɗannan abubuwa, ashe ba haka ba ne, kallon kitse take yi wa rogo. Guntun tsaki ta ja ta bi bayansa don tuni ya fice abinsa. Ko da ya shiga ya samu har an kawo flas ɗin ruwan ti. Ya shiga haɗa masa komai ta same shi ta zauna a kafet ɗin da ya malale tsakiyar falon. Haka suka karya ba tare da wani hira ba don sosai Madina take wani shan ƙamshi. Hamid ya kula da hakan shi yasa ya rabu da ita don ba zai yarda ta saka shi yin abin da bai yi niyya ba. Shi mamaki ma take bashi da irin wannan salo-salo da take ɓullo masa da shi wanda bai santa da shi ba. Ko da yake dama an ce ana ɓoye hali sai an yi aure. Komai yake fitowa, to ya fara ganin zahirinta. Dole ne ya nuna mata shi kaifi ɗaya ne, mace ba ta isa ta juya shi ba. Bayan sun kammala cin abincin ya tattara kayan ya miƙe da sauri, ta miƙe ita ma. Ta ce, "Baby, wai fushi kake yi da ni?" Kallonta ya ce, ya zan yi fushi da amaryata? Kawai dai in ina cin abinci ban fiye son magana ba. Bari in mayar musu da kayan in dawo in shirya in fita. Haba Hamid, ni kaɗai za ka bari? Gaskiya ka jira 'yan uwana su zo sai ka tafi. Ya ce, to Madinar Hamid, bari na shirya ina zuwa sai mu yi hira ko? Dan ban gaji da kallon wannan kyawun naki ba. Murmushi ta yi masa sai ya fice, ita kuma ta ci gaba da zama a kushin ɗinta tana danna waya. Shiru-shiru bai dawo ba har kusan ƙarfe 12, a nan ta fahimci jirga ta kawai yayi dan tuni ya shirya ya fice bai jin zai biye mata. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, kwana lafiya.